Samu a cikin watan da ya gabata na Satumba na shekara ta 2025. Kafin nan, ina mai miƙa saƙon godiya da jinjina ga mai girma Inspector General na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, bisa ga namijin ƙoƙari da yake yi wurin tallafawa wannan runduna tamu domin mu samu wa'innan nasarori, inda da ba don wannan taimako da gudunmawa tashi ba, shakka babu wa'innan nasarori ba za mu same su ba. Rundunar ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Bello Shehu PSC FDC MNIM ta ɗauki matakai daban-daban na daƙile ayyuka na ɓata gari a faɗin jihar Katsina, inda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, muka samu wayannan nasarori a cikin wannan watan da ya gabata na Satumba, inda rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 168 da hannu a cikin manya-manyan laifuka guda 105 da muka samu rahoto a wannan lokacin, inda suka hada da kimanin mutane 12 da ake zargi da laifin fashi da makami, sai kimanin mutane biyar da ake zargin su da hannu a cikin aikata laifin kisan kai, kimanin mutane sama da 20 da ake zargin su da aikata laifin fyaɗe, kimanin mutane tara da ake zargin su da laifin ɓannata dukiya ta gwamnati da kuma ta al'umma, sai kimanin mutane biyu da aka same su da safarar bindigu da kuma harsasai, sai kimanin mutane uku da aka same su da laifin mallakar wato bindiga ba bisa tsari ba, sai kimanin mutane 14 da aka same su da hannu dumu-dumu a cikin ta'ammali, fatauci da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika, rundunar ta yi nasarar daƙile hare-haren 'yan bindiga da dama a cikin wannan lokaci, da yin nasarar hallaka kimanin 'yan bindiga guda biyar da kuma kubuto da kimanin mutane 80 wanda aka sace kuma aka yi garkuwa da su a wannan wata, tare da ƙwato exhibit, ko in ce ababen aikata wayannan laifuka da muka ambata kamar haka. Rundunar ta yi nasarar wato samun harsasai guda 1298 na bindiga kamar yadda kuke gani haka, tare da katireji na bindiga guda huɗu, sai bindiga ƙirar general purpose machine gun guda ɗaya wanda tare aka same ta da sama da harsasai 1000, sai bindigogi ƙirar gida an samu guda ɗaya, sai bindigar toka ƙwara ɗaya, sai motocin sata kimanin guda biyar da kuma babur wanda ake zargin na sata ne guda biyar. Haka zalika, rundunar ta yi nasarar ƙwato ƙwayar tramadol kimanin guda 1096, sai ƙwayar Exol kimanin guda 82, da kuma damin wani ganye da ake zargin shi da zama tabar wiwi kamar yadda kuke gani a nan kusa da mu. Haka zalika, mun yi nasarar a samu wayoyi da dama wanda aka sace kuma wanda aka ɓannata kuma aka yi yunƙurin sace su. A daidai wannan gaba, muna miƙa saƙon jinjina da godiyanmu ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da kuma gwamnatin jihar Katsina bisa ga namijin ƙoƙari, gudunmawa da goyon baya da suke ba mu wannan runduna tamu, a inda da ba don wannan gudunmawa da ake ba mu ba, da yawa daga cikin waɗannan nasarorin ba za mu samu ba. Haka zalika, muna ƙara kira ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da su ci gaba da mara mana baya wurin wannan aiki namu na tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Katsina ta hanyar